Suke da shugaba irin namu? Ka gaya mun ƙasar da take da shugaba kalan namu. Bayan wannan kuma, yanzu a arewacin Najeriya tun 2004 har zuwa 2025 wannan abubuwan ya fara, har yau duk safiyar duniya sai abu ya ƙaru, bai taɓa ragewa ba. Shin sojojin bisa kai yawan 'yan ta'adda bane, ko kuma 'yan ta'adda suke fi sojojinmu training, ko kuma su ne suke ba su makaman yaƙi? You are very stupid. Ya kamata ka san me zaka gaya wa mutane. Sannan kuma ka gaya min Bafulatanin da yake daji da ruga yana kiyo, ka gaya min waye ya koya masa harbi. Ai gani ban san.
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi barakatu. Da zafi zafinta, idan kuka biyo mu cikin wannan bidiyo za ku ga yadda za mu haɗa ku da wato Hamdiya Sidi Sharif da kuma Ali Suwaga, inda suka fito suka yi zazzafan martani akan wato wasu kalamai na dabbanci da wawanci da Rarara yake yi akan matsalar tsaro. Inda ya fake wato da wani mawaƙi ɗan kudancin Najeriya wanda ake kiran shi da Davido, ya zo yana wasu maganganu wanda yake so ya ɗauke hankalin mutane daga abin da ake tattaunawa na matsalar tsaro da kuma yadda za a magance matsalar tsaro, wato a dawo ana magana a kan shi shi Rarara ɗin. Domin a kullum da mutane 'yan arewa sun samu wata kafa ko sun samu wata dama wanda za su yi amfani da ita wajen su ga sun kawo matsalar tsaro, to a irin wannan lokacin sai ku ga Rarara ya ƙirƙiro wani abu wanda zai yi ƙoƙarin jan hankalin mutane, wannan shiri da wannan tsari da ake ƙoƙarin ɗauka na kawo matsalar tsaro ɗin nan ƙarshe wato ya rushe. To a wannan karan ma irin abin da ya amfani da shi kenan. Davido ya yi maganarsa wato kusan kwana 5 kenan zuwa sati ɗaya da yi, amma bai tashi wato mai da martanin nan ba sai da aka kawo wani gaɓa da 'yan arewa suka fara samun matsaya wajen shirya zanga-zanga mai mahimmanci wanda za ta girgiza wato duniya wajen nuna wa wato duniya halin da ake ciki da kuma irin rashin mutuncin da shugabannin Najeriya suke yi na wato sakaci da ba da dama wa 'yan ta'adda wajen da kuma irin cin zarafin da ake yi wa duniya. Shine sai ya fito da wannan tsari don ya ruguje wannan tsari da matasa suka ɗauka na ƙoƙarin kawo wa ƙasa ci gaba. To da haka ku biyo mu cikin wannan bidiyo domin ji da gani yadda ta kaya. Muna muku fatan alkhairi, mu kalla tare da ku.
Barkamu da wannan lokaci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuhu. Jama'a, barkamu da wannan lokaci. Dan girman Allah jama'a, ina neman alfarma wannan bidiyon ku taya ni sharing ɗinsa ya je har a kunnen Rarara da makarrabansa. Na ga wani bidiyon sa ya fito yana caccakar Davido akan rigar da ya ɗauka ya sa ya je ƙasashen waje ya yi performing waƙarsa. Sai na ji ya ce wai ya yi dabbanci, ya yi jahilci, ya yi waye-waye saboda ya je yana tona asirin arewacin Najeriya. To sai na ga cewa shi wanda kake yin bidiyon nan a kansa baya jin Hausa, amma mu muna ji, saboda haka mu ne ya kamata mu fito mu baka amsa. Mun ji Davido ya tallata abubuwan da suka shafi Najeriya, ya tona mata asiri. To kai, hular da take kan kanka, me kake tallatawa? Na ce hular da take a kanka, kai me kake tallatawa? Haka zalika kuma an zo ana zanga-zanga, ka ɗibi matanku na industry kun tafi da su can Abuja, kuma kun zo ana ta kuna ta abubuwanku. Shiga rigimar wani bata dame ni ba, amma duk abin da ya shafi Najeriya ya shafe ni saboda ƙasa ta ce. Abubuwan ku su dame ni ba, amma duk abin da ya shafi Najeriya ya shafe ni saboda ƙasa ta ce. Kwanakin baya ka fito kana magana akan cewa an sace mahaifiyarka, a manyan arewa babu wanda ya fito ya magana sai Atiku Abubakar. Daga baya kuma yanzu da kamfen ya tashi ka ce Atiku Abubakar zaluntar ka yayi dan da yayi magana sauran kwanaki kaɗan a saki mahaifiyarka sai da aka ƙara. Sannan ka ƙara ka ce Davido yana wa ƙanin mahaifinsa kamfen ne. To alhamdulillahi rabbil alamina, tun da ƙanin mahaifinsa yake wa kamfen, kai kuma ƙanin wa kake wa kamfen? Ya kuke da Tinubu? Dukkan mutanen da kake gaya wannan magana, kar ka manta cewa fa arewacin Najeriya muke, kuma mun san abin da yake faruwa. Kai, wannan mahaifiyar ta kama da kake ta an ɗauka, ba kowa yadda an ɗauke ta ba. Na rantse da buwayar Allah ba kowa yadda an kidnapping ɗin mahaifiyarka ba. Wallahi tallahi ba kowa yadda ba. Kawai dai wasu suna tunanin wannan ciwaciwar taku ce da kuka saba yi 20 menene ne, 13 13 ko menene.
Duk tana ciki. An tallata ta'addanci a Najeriya. Yanzu za ka haɗa girman ƙasan Amerika da girman Nijar? Za ka haɗa mu da Cameroon, ko za ka haɗa mu da Togo, ko za ka haɗa mu da Mali ko Burkina Faso? Duk ƙasashen nan a ƙarƙashin ƙasarmu suke, babu wadda ta kai ƙasarmu. Ko rabin rabin Najeriya ba su kamu ba. Amma duk ƙasashen nan da kake magana, ka gaya min ƙasar da suke da shugaba irin namu. Ka gaya min ƙasar da take da shugaba kalan namu. Bayan wannan kuma, yanzu a arewacin Najeriya tun 2004 har zuwa 2025 wannan abubuwan ya fara, har yau duk safiyar duniya sai abu ya ƙaru, bai taɓa ragewa ba. Shin sojojin ba su kai yawan 'yan ta'adda ba ne, ko kuma 'yan ta'adda suke fi sojojinmu training, ko kuma su ne suke ba su makaman yaƙi? You are very stupid. Ya kamata ka san me zaka gaya wa mutane. Sannan kuma ka gaya min Bafulatanin da yake daji da ruga yana kiyo, ka gaya min waye ya koya masa harbi. Ai gani cikin gari nake, nan na tashi, nan na yi rayuwata. Ban san yadda zan yi in harba bindiga ba, saboda bani da relation da ita. Ba aiki na bace, ban koye ta ba, ban iya ta ba. To su ya aka yi suka iya? Dan me yasa ba a binciko su an nuna musu waye koya musu ba? In ba a Najeriya ba, ka gaya min ƙasar da ɗan ta'adda yake hawa TikTok, ya hau media, ya yi magana, ya kasance a online, ya yi live ana magana da shi, firar soja da ɗan ta'adda ana fira sama da awa 1 a social media. Ka gaya mun. Kai kuma talaka, ka kafe waya a cikin gidanku ka zagi wani shugaba, ka kama sunan shi ka zaga, mu ga yadda ba za a ji a ɗauko ka ba. Kar ka mai da mutane jahilai kamar kai mana. Kar ka mai da mutane dabbobi kamar kai mana. Kada ka mai da mutane karnukan karnukan Yahudu kamar kai mana. Kada ka mai da su haka. Gwagwarmaya ba kawalci ba ne, gwagwarmaya ba waƙa ba ce. Ya kamata ka san an san me ake yi. Yawwa, ya kamata ka san mutane sun san me suke yi. Dukkan abin da yake faruwa a Najeriya, na rantse da girman Allah, da shugabanninmu sun sa kansu za su yi, wallahi billahi rana ba za ta faɗi ba, safiya ta waye rana ba za ta faɗi ba, ba a kama ɗan ta'adda ba. Duk kotun da aka aje babban ɗan ta'addar da ya shekara a hannu ko kuma aka harbe shi, wanda ya sani ya yi min bidiyon, ya tagging ɗina min bidiyon. Ban taɓa ganin wani kotun da aka kamo wannan babba in ce kai an yi hira da wani ɗan ta'adda a nan jihar Katsina, ya ce shi baya kama mutum, kawai dai yana ɗaukowa ne, in aka ga ya je gurin wanda aka kamo sai dai kashewa. Shi baya zuwa kamawa, in aka ga ya je ma daba kashewa zai yi. To ka gaya mun, fira aka yi da shi, ɗan jarida ya yi fira da shi, ya zo ya yi fira da shi, fira da shi ya wallafa. Kuma ni bayan wannan firar na ga an yi sulhu da shi. Wani tsakaninku da Allah, tsakaninku da Allah, wani sulhu za a yi da mutumin da ya kashe rayukan musulmi sama da guda 1000? Wani sulhu za a yi da shi? Me Allah Subhanahu Wata'ala ya ce akan maganar wanda ya kashe musulmi da gangan? Me ya ce? Me ya ce? Ko demokuraɗiyya ce ita ma? In an yi magana ku ce demokuraɗiyya, babu abin. Sannan kuma bari ku sani, talakawan Najeriya, mu sani, mu fa ƙuri'unmu, mu ƙuri'unmu, ‘yancinmu. Duk wanda ka ga ya ɗauki ƙuri'arsa ya baka, to ya maka abin da ɗanka ba zai iya maka ba wallahi. Duk cikin ku babu wanda ɗansa zai zo tun ƙarfe 6n asuba har ƙarfe 6n yamma yana tsaye rana da yunwa da ƙishirwa tana dukansa don ya jefa maka ƙuri'a. Wallahi ɗanka ba zai yi ba. Dan shi Allah Ubangiji ike jarabtar su. Su tara kuɗin su bawa 'ya'yan, 'ya'yan su ci su zama musu abin da suka zama, su dame mu 'ya'yansu su dame su. Su dame mu 'ya'yansu su dame su. Yanzu matashiyar yarinya mai shekaru 19 zuwa shekaru 25 zuwa shekara 30, guda dubu nawa ce karuwa a Najeriya? Guda dubu nawa ce karuwa a Najeriya? Yanzu an daina karuwancin mota, an daina karuwancin sutura, an daina karuwancin gida, karuwancin abinci ake yi. Ai koma me za ka yi, koma me kake yi, komi mulkin da kake takama da shi, ka tuna da cewa wanda ya baka mulkin nan ya fi ka mulki, kuma ba rawa kai ya baka ba. Ba rawa kai ya baka ba, kuma ba wai ya fifita ka ne akan kowa da ya ɗauka ya baka ba. Shi ma wannan mulkin da aka baka jarabta ce. Kuma duk wanda ya ɗauki ƙuri'unsa ya baka bai cancanci ƙasƙanci ba. Duk wanda ya ɗauki ƙuri'arsa ya baka a sunan masoyi, wallahi tallahi, in dai kai ba butulu ba ne, bai cancanci ƙasƙanci ba. Bai cancanci ƙasƙanci ba ko kaɗan. Bai kamata ka yi ba, bai kamata ka bari a mishi ba.
Mutane a daji, ba ni ba, ba ni ba ina shugaban ƙasa, ba ni ba ina.
Ba wannan kira zan yi ga mutanen Arewa: ba abin da za ku yi mana ku burge mu, ba abin da za ku yi mana ku tabbatar da cewa kuna kishin Arewa, kuna kishin yan Arewa. Ba abin da za ku yi mana mu tabbatar da cewa yaƙin da muke yi akan Arewa, da kuma irin tura bidiyon mu da kuke yi, da kuma irin resources ɗin bidiyon mu da kuke yi, da kuma ba mu ƙarfin gwiwa da kuke yi, wallahi ba abin da za ku yi mana ku burge mu illa iyaka ku guji duk wani abu wayanda wa'annan mutanen suka zo da shi. Duk wani shiri wayanda mutanen nan suke cikin sa, ku kar ku kalle sa. Sannan idan kun san kun yi follow su ne, ku je ku yi unfollowing din su. Duk wani tunani da kuke tunanin cewa wa'annan mutanen da shi suke kafafa kuma sun dogara da ku ne, to ba abin da za ku yi su tabbatar da cewa abin da suke yi ba akan daidai suke yi ba. Wallahi sai kun musu wannan abin. Muddin kuka ci gaba da biye su, kuka ci gaba da bin waƙoƙin su, kuka ci gaba da bin shirye-shiryen su, kuka ci gaba da bin su a YouTube da komai da komai, to wannan yana nuna cewa abin da suke yi akan Arewa daidai ne, kuma kuna goyon baya. To muna kira ga 'yan Arewa masu kishin Arewa, wanda suka san meye Arewa, suke kuma jin zafin irin abin da ake yi a Arewa sama da shekara 16 zuwa 17, abin nan ya ki karewa, amma wannan mutanen sun ƙi yin abin da ya kamata yi. Yau da za mu haɗa kanmu tsintsiya maɗaurin ki ɗaya ɗaya, na rantse da Allah da tuni an ma manta da matsalar tsaro a Najeriya. Amma da saboda iri irin wa'annan suna nan, sun zo ga baki ɗaya sun batar da komai. Kuma wai muna nan muna bin su, muna bin shirye-shiryen su, muna bin su a YouTube, muna bin abubuwan da suka kawo. To ba abin da za ku yi mana ku burge mu irin ku ƙaurace wa duk wani abin da wa'annan mutanen suka zo, irin su Lawan Ahmed, irin su Mai Sana'a, irin su Abale, irin dai duk wanda kuka gan shi a tawagar Rarara. In dai kun ga mutum a tawagar Rarara, to ku kaurace dukai. Ko shago ne, ku tabbatar da cewa wannan shagon akwai hannun jarinsa a ciki, to kar ku sai komai a shagon. Ko tafiya ake yi, ko ina ne, ko shiri ne kuka ga wai ko da ma ba kamfanin su ba ne, wani mai kamfanin ne ya ɗauke su ya sa su a cikin shirin, to kar ku sake ku kalli wannan shirin, kar ku sake ku kalli wannan shirin. Idan ma YouTube ne, ku yi unfollowing din shi baki ɗaya, ku yi reposting din shi baki ɗaya, duk inda suka raba ku guza. Wannan shi zai nuna mana cewa kuna kishin Arewa, kuma kuna kishin yan Arewa, kuma kuna kishin abin da ake yi a Maiduguri ya tsaya, kuna kishin abin da ake yi a Zamfara ya tsaya, kuna kishin abin da ake yi a Kano ya tsaya, kuna kishin abin da ake yi a Kaduna da Katsina da Kebbi da Sokoto ya tsaya. Amma muddin za ku dinga bibiyan su, da bibiyan YouTube ɗinsu, da bibiyan shirye-shiryensu, da bibiyan, na rantse da girman Allah, wata nan sai an kama mutum a gaban su an yanka, su rufe ido su ce ba su gani ba, su ce kuma lafiya lafiya, saboda ku suke ci, da ku suke sha, kuma yau rayuwarku ake sawa cikin masifa. Kuma a haka kun nace kun ce dole sai su. Ku guje su, walau YouTube ɗinsu, walau waƙoƙin suka yi, walau wani abin da kuka tabbatar da sun yi, ku guda, ku yi unfollow ɗin shi, kar ku saurari su kai. In kuka gansu a layi ma, ku jefe su. Saboda wallahi idan iyayenku suka gani an yanka a gaba, sai su gani ba, sun wuce gaba. Da suna da kishin Arewa, da za mu gani a yan wannan yan tsakanin. Ku tura min wannan bidiyon ya tafi ko ina da ko ina, kuma ina kira ga ayi wannan.
Martani ba, amma a wannan gabar abinda Davido ya mana dabbanci ne. Da Davido da masu irin tunaninsa duk me aka ce halin dabbobi ne suke yi. Ya Davido za ka je kana promoting yan Ansaru, kana promoting yan ta'adda? Ya za ka je ka ɗauki sirrin Najeriya, sirrin mu na cikin gida, ka ɗauka kai mana duniya? Me za ku samu? Me za ka samu a wannan? Duk wani content creator wanda zai zama yana irin halin Davido na promoting yan ta'adda, wallahi ku ce mai da ƙasar nan baya. Davido ya ɗauki sunan yara wanda ibtila'i ya same su a Oyo, aka sace su. Ya rubuta sunan yaran a jikin tutar Najeriya ko a jikin bajar Najeriya, ya tafi Amurka yana yadawa. To me ya riba shi? Me zai samu a wannan abun? Ko dan dai kawai me aka ya mai da abu siyasa, ya mai da tsaro siyasa kenan. Dan kanin ubanka yana takara a cikin
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Subhanallah. Wato wannan zantuttuka, shakka babu, wanda Rarara kake yi akan abin da ya shafi Davido, gaskiya wannan maganganu ne wanda babu lissafi a cikinsu kwata-kwata, babu tunani. Ba kai hangen nesa ba a lokacin da kake wa'annan maganganun, ko kuma bakka da masu baka shawarwari mutanen ƙwarai. Amma shakka babu ka kwafsa, Kuma bari mu gaya maka, shin wannan zantuttukan da kake yi yanzu, wa kake tura ma saƙo? Shugaban ƙasa kake tura ma saƙo, ko talakawan arewacin Najeriya, ko waye kake tura ma? In Davido ne kake tura ma, kamata ya yi da Turanci, tunda shi ba Bahaushe ba ne. In 'yan kudanci ne kake tura ma wannan bidiyo ɗin, to ka yi da Turanci, shi ne magana. Sannan abu na biyu, ka ce wai Davido yana promoting ɗin wannan 'yan ta'adda Al'ansar. To wannan abin zai bani mamaki. In akwai wanda yake supporter ɗin 'yan ta'adda, wala duk ba zai wuce ku ba. Dan dukkan wanda ya san Allah, ya san menene addinin Musulunci, wallahi ba zai yi abin da kuke yi ba. Dan abin da kuke yi ba dan al'umma kuke yi ba. Kuna yi ne bisa kan manufofinku, cimma manufofinku da abin da za ku samu. Duk wanda yake yin abin shi tsakanin shi da Allah, ya kallace yanayin yadda arewacin Najeriya ya lalace, tsaro ya lalace, al'umma ta tagayyara, na rantse maka da Allah ba zai zo yana goyon bayan irin wannan al'umma ba. Dan me yasa za ku saki talakawa ku komo kuna riƙe masu mulki, ana zaluntar al'umma, ana kashe su, ana cin zarafinsu, ku koma kuna goya ma masu mulkin nan, kun san ba sa ɗaukan mataki? Kawai a samu irin mawaƙa da mutanen kudu suna ainihin zanga-zanga, sannan ku kuma ku fito a daidai wannan lokacin, musamman kai ka zo ka ɗebi 'yan Kano ku tafi can Abuja kuna nuna musu ana zaune lafiya. A cikin yaran fuka aka samu wa'anda suka taya suka ce su harkar tsaro komi ya yi daidai, ba matsala. Sakamakon a lokacin da ka ɗauki wa'annan mutanen kuka tafi Abuja, lokacin ainihi akwai wani janar wanda yake ɗan Katsina ne shi ma, a lokacin aka sace shi, aka kashe shi. A lokacin ne ka ɗauki ainihin tawaga kun ka je kuna nuna musu ana zaune lafiya. Kwanan nan wasu dattawa biyu ɗin a Katsina aka sace su, aka kashe ɗaya. Duk 'yan ta'addan nan, ka duba ga irin yadda suke kisan mutane, suna wulaƙantar da al'umma. Kai kuma ko a jiki ka je ka kwashi 'yan Kano, matansu da mazansu, matasansu da dattijansu, ka yi Abuja da su, kun je can kuna ta rawan nanayi, kuna yi ta murna, kuna ta shigantaka, kun yi kunnen uwar shegu, ba kuma san kamar ba ku san abin da yake faruwa a arewa ba. Wannan menene soyayya ka ga mutanen arewa in dai haka ne? Me ya jinƙanka ga mutanen arewa? To shi yasa muna kira ga dukkanin 'yan TikTok, wallahi sun matallahi wa'annan su ne matsalolin Najeriya. Ana cewa Najeriya akwai matsatsali ko? To matsalolin suna arewacin Najeriya. A arewacin Najeriya wallahi kaga ire-iren wannan mutum shi rararan nan, da wasu ruɓaɓɓun malama, da wasu ruɓaɓɓun sarakuna, da wasu ruɓaɓɓun 'yan siyasa, wallahi suna daga cikin fitila, suna daga cikin wa'anda su ne matsalar Najeriya. Wallahi in kana neman fitina gari ya ɗayyata, in ka nemi irin wa'annan wallahi ka gama. Makiya al'umma ne, ba su san al'umma kwata-kwata, ba damuwar su ba ne abin da yake safo al'umma. Sun yi son su je su dinga saida muku yanci, su je su yi ta ƙarerayi, ana ba su kuɗi, wai a su daga an ba su kuɗi su je su ce sun yi kaza na alheri. Aikin banza. Ran ɗan adam duk bai wannan shigantaka ba. Ba ainihin dukiyar da za a ɗauka a baku ba, ka'aba ba ta kai darajar ran mummuni ba. Sannan Davido akwai mutunan ƙwarai irin shi. Wallahi Davido ya fi ka mutunci, ya fi ka zama dattijo, ya fi ka zama ɗan arziki. Wallahi, wallahi ya fi ka zama ɗan arziki. Ya nuna shi yana kishin al'umma, ya nuna yana kishin al'umma ta, yana kishin al'ummar Najeriya, yana kishin al'umma arewa, yana jin haushi, yana ji mana haushin abin da yake faruwa. Don haka yana da alaƙa da su Turbin, yana da alaƙa da shehi ɗan gidan Tinubu, yana da alaƙa da sauran manya-manya a gwamnatin na, amma ya kau da kai ya fito. Yana daga cikin wa'anda aka gayyata a Amurka a wannan World Cup ɗin da ake yi, su fara zuwa su baje komarsu, su je su yi ainihin waƙe-waƙe da sauransu. Na farko al'ummar su wa'anda an ka kama gaba ɗaya, sai ya zo yi wani abu kamar abin nan, Kamar tuta, kamar dai wani abu hakan nan, ya zo ilin liƙa kamar kati, duk sunayen ɗaliban da aka kama da malumansu. Yana nuna ma duniya ga abin da yake faruwa a Najeriya. Amma wai wannan wai ka je tona ma Najeriya asiri ake. Najeriya duk duniya wai bai sa asirinta ba. Azzalumai, matsiyata, barayi, wa'anda ainihi suke tatse arzikin Najeriya. Duk duniya akwai ƙasar da ta kai Najeriya sata ne? Akwai ƙasar da ta kai Najeriya ta'addanci ne? Akwai ƙasar da ta kai Najeriya wa'anda ba su san ciyan kansu ba, shugabanni irin Najeriya? Waye bai san haka ba? Sa'an nan idan kana jin haushin cewa ana tona ma Najeriya asiri, ai ga ta 'yan ta'addan nan, me yasa ba ku yi maganin su ba? Me yasa ba kai to kai zantuttuka a kansu ba? Hitowa suke suna layi, kowa ya sani, tun daga kafa kan ta TikTok, abin da ya shafi Facebook, su YouTube, su ina ne, dukkan kafafe na sadarwa. 'Yan ta'addan nan za su kama mutum, su je su ce suna neman kuɗin fansa. Gaban ka za a ba su kuɗi maƙudai, gashi suna haskowa ta waya, su kashe wa'annan kuɗin, su karɓa su kashe mutum. Duk mutanen nan suke haskowa suna nuna ma mutane suna kashe mutane, suna azabtar da wasu, wasu suna musu fyaɗe, wasu suna abin da sun ga dama ta kafafen sadarwa, duniya tana kallo. Me yasa baka taɓa fitowa kan nuna ɓacin ranka abin da 'yan ta'adda suke yi, kan yaɗa ma duniya, kan nuna ma 'yan ta'adda suna tona muku asiri a duniya? Me yasa baka yi haka ba? Sai mutumin da ya zo ya nuna damuwarsa akan abubuwan da yake faruwa a Najeriya, ya nuna takaicin shi akan abubuwan da yake faruwa a arewacin Najeriya, sannan ka ce wai shi ne yake tura ma wai Najeriya asiri. Wallahi ya nuna tare kake da wa'annan 'yan ta'addan. Wallahi su 'yan ta'addan duk da suke yi, wace irin tsinanniyar gwamnati ce wanda za a ce wai wa'annan 'yan ta'addan sun gagare ta, gwamnati ta kasa ɗaukar mataki a kansu? Me ya amfanin wannan gwamnati? Ko a musulunci menene gwamnati? Duk gwamnatin da ba za ta iya kama mutane maslaha ba, ba za ta iya kare musu rayuwa ba, ba za ta iya kare musu mutuncinsu ba, ba za ta iya kare dukiyoyinsu ba, wannan ne ba za ta iya kawo maslaha a ƙasa ba, wannan menene amfanin kafa gwamnati? Me amfanin wannan gwamnati? To wannan fa abin da gwamnati ta gaza, kai kanka ka tabbatar da gwamnati ta gaza wannan. Sannan kuma sannan ka zo kana nasabta ma mutane tsinanniyar gwamnati irin wannan. Ina ruwanmu da abin da za ka samu? Kai kaɗai ne mutum, ko kai kaɗai kai fi kowa a ainihin nozan Najeriya ɗin nan? Wallahi sun matallahi ba mu da makiyi irin wannan Rarara da tawagashi da wa'anda suke biye da shi. Mugayen makiya al'umma ne, ba su sa al'umma. Wallahi ɗan TikTok, kan ku raga mu irin wa'annan mutanen. Mutane ne makiya Allah, makiya Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, makiya al'umma, wanda ba su jin zafi, ba su jin tsoron Allah akan abin da yake samu al'umma. Ka duba duk bala'in da yake faruwa a arewacin Najeriya nan, sun yi kulle uwar shegu, sai zuwa suke suna haɗa mutane farfaganda da ƙarerayi da rashin tsoron Allah, suna nuna mutane wai zauna lafiya ake, har suna ce mutane wai ƙarya suke yi, wai abin ma bai faruwa. Wa'annan mutanen ne har za ku riƙe ku ce wannan ƴan kame, kan ku sake yadda da su. Makiyan al'umma ne, sun biye ma Rarara, sun zidda mutuncinsu. Wallahi duk wanda ya raɓa Rarara, in yayi wasa sai ya zidda mutuncin shi. Kuma wallahi ɗan arewa ba abin da ya kamata ku yi ba, wa'annan su ne guban arewa. Wallahi wannan da ire-iren wa'annan in akwai su a doron ƙasa, na rantse maka da Allah ba yadda za a samu gyara a ƙasa. Wannan in kana son ƙasa ta gyaru, wallahi sai ka kawar da su. Matuƙar akwai su suna rayuwa a ban ƙasa, wallahi ƙasa ba ta gyaruwa. Kullum su suke kawo mu arewa cikas. Duk wani motsin da za a yi a ce ana so a kawo mu arewa gyara, sai ka ga ɗaiɗaiku cikinsu sun fito suna kawo mana matsala, suna maganganu na jahilci, na rashin ilimi, na dabbanci. Saboda haka Davido abin da ya yi daidai, kuma muna bayan shi, Allah saka mishi alkhairi. Ya ci gaba da fitowa duk wasu abubuwa na Najeriya, ya zo arewacin Najeriya nan ya ga abin da ke faruwa, su ɗauka duk su yaɗa ma duniya. Ba an tona ma Najeriya asiri ba, Allah tsine ma Najeriya. Ka zo ka ce an tona musu asiri, Najeriya ta kai darajar ran mumuni ne? Ka'aba a ce ba ta kai darajar mumuni ba, balle Najeriya da za ka zo kana gaya mutane wani an tona mata asiri. Mutanen da ake cewa ake kashewa ba su yi Najeriya daraja ba, Najeriya tsiyanni. Duk ba ku ba ne ɗan iskan Najeriya ba wanda kuka hana Najeriya zaman lafiya. Allah karfa mana asiri.
Idan ko muka koma ɓangaren jaridu, za mu ga cewa Wato Mai Jama'a Online TV ya rawaito a shafinsa cewa an sace matan Chibok, Davido bai ce komai ba. Sannan kuma an sace yara wato a Ƙanƙara da ke jihar Katsina, nan ma Davido bai watan koyi tari ba, bai ce komai ba. An yanka mutane a Maiduguri, Davido ya yi gum bai ce komai ba. An jefo bom kan mutane wato na Tudun Biri, nan ma Davido ya basar bai ce komai ba. An kashe Janar Rabe, nan ma Davido bai ce ko uhun ba. Sai yanzu da aka wato ɗauke wasu 'yan jihar Oyo ya yi magana tare da saka sunansu har a wajen taron. Wato maganar Oyo yake ba Najeriya ba, balle Arewa, Oyo kawai yake magana. Kai kuma ka zo kana ta zagin naka akan wanda bai damu da kai ba. Ƙarshe ma babbar sakayyar da Davido ya yi mana shi ne wasa da sallah a wani bidiyo wato a shekarun baya. Da hankalina ba zan zagi Rarara na so Davido ba, in ji wane Kwamarar Khalifa wato Salihu, kamar yadda kuke gani ga shi a hoton. To da farko abin da za mu ci a nan wani duka wannan dai maganganu ne na rainin hankali. Duka waɗannan abubuwa da aka faɗa sun faru a arewacin Najeriya. To amma arewacin Najeriya da kudancin Najeriya dama mun san irin zaman da muke da su. Davido dan bai fito ya yi wani abu, wannan ba wani abun a zo a gani ba ne. Saboda yankin kudu nan ne yankin su Davido, yankin arewa kuma nan ne yankin mu, kuma a nan ne abubuwan suka fi faruwa. Me yasa mu namu na yankin ba su yi ire-iren Davido ɗin da ma wanda ba su gama kai shi ba? Me yasa su ba su fito sun yi kishin namu ɓangaren ba? Shi dan ya fito ya yi kishin nasu ɓangaren sai ya zama matsala. Ai shi ma ɓangaren su aka taɓa sai ya zo ya kishi. Da haka dan bai kishi a ɓangaren naku ba, ku me ya hana ku ku yi? Wannan shine magana ta gaskiya. Sannan kuma in a da bai yi ba to yanzu ya yi. Sai a sa kai kuma a ci gaba da gani zai ci gaba da yi ko ba zai yi ba. Da haka wanda ya tanka a matsalar tsaro kuma ko ma wani yanki ya magana a kan shi a wannan hali da ake ciki, to shi ne ya kamata a yaba ma ba wanda bai yi ba. Da haka wannan magana ta fito ne daga bakin masoyan Rara, su ne suke ganin dole duk yadda za su yi sai sun kare Rara. Duk yadda za su yi wato sai sun kare ƙarya. Shi kuma Rara shi ne burinsa ya kare iyayen gidansa 'yan siyasa. 'Yan siyasan nan kuma su ne wanda duk wani ta'addanci nauyin wato kare hakan yake kansu kuma sun ƙi su yi. Kuma suna da dama, ana da ikon a yi, amma an ƙi a yi. Halin da muke ciki yanzu haka a Nijar, da safe-safen yau Alhamis ɗin nan an kai hari a airport ɗinsu, amma ga shi sun ɗauki matakin da ya dace kai tsaye. Sun yi fata-fata da 'yan ta'addan, sun kama da kama wanda suka watse suka cikin gari ma, wasu daga cikinsu 'yan gari sun taya sojoji kama su. To amma mu nan arewa, kai da za ka fito kai magana ma akan me ya faru, sai a samu wasu daga cikin wanda suke 'yan iska ba san darajar kansu ba, sai a ba su kuɗi su zo suna yaƙan mu. Kai da ka zo kai maganan ka zama kai ne abin yin rigima da kai, kai ne mai baƙin jini, kai ne za a ma duk abin da aka ga dama. Gwara a riƙa cire kuɗi da sunan tsaro ana kashewa ana iskancin da aka ga dama da su. Idan kuma muka koma jarida amintacciya, wato akan abin da yake faruwa a Najeriya, jihar Kano. Wato Muhuyi Magaji Rimin Gado, wanda ya yi aiki tare da wato Abba Gida Gida, ko mu ce ƙarƙashin lokacin Abba Gida Gida yana ƙarƙashin jagorancin Kwankwaso kafin ya fice daga layin Kwankwaso ya dawo jam'iyyar da yake kai ta APC yanzu.
To ga tonon asirin da Muhuyi ya yi a lokacin shi ke bakin aiki kuma kafin yanzu da aka masa ritaya. Ga abin da Muhuyi yake cewa, ya ce Kwankwaso ya karɓi kuɗi a wannan gwamnatin ta Abba Gida Gida. Ya ce ya karɓi kuɗi masu yawa a Disamba shekara ta 2023, sai da ya karɓi naira biliyan 1 da dubu 50 wai zai gina gida. Sannan abu na biyu, ya karɓi miliyan 500 da kuma miliyan 25 domin wai gina ofis. Sannan a Disamba shekara ta 2023 ɗin dai ya ƙara karɓan biliyan 1 da miliyan 200 wato da 40 da dubu 400 domin siyan motoci guda biyu. Don Allah ka duba irin wannan almubazzaranci da son zuciya. Sannan a watan Jun shekara ta 2024 ya karɓi miliyan 100 da dubu 80 wai kuɗin magani. Sannan ya karɓi miliyan 510 da ɗari watan da dubu 213 domin ya je ya huta saboda rainin hankali. Ya ce wannan kuɗaɗen ya karɓa a lalitar jihar Kano, ba ƙarya nake ba, in bai yadda ba ya kai ni kotu. In ji shi wannan Muhuyi ya faɗi wannan tonon silili. Da haka kun ga mutane abin da ba su sani ba ne. Shi Abba Gida Gida shi ne gwamna, dama kowa riga ya sani cewa wato Kwankwaso shi ke juya gwamnatin. To amma abin da mutane ba su sanin ba a nan shi ne, ba ma iya juya gwamnatin kaɗai ba, yana amfani da waɗanda yake nuna a matsayin su yaransa ne, shi ubangidansu ne, shi ko ya musu hanya suka samu mulki. Wato yana amfani da hakan. A zahiri su za su aikata wani abu wanda za a zage su ta hanyar sun cire kuɗi an yi kaza ko da sauransu, amma a baɗini ta ƙasa shi ma ta can za ka samu akwai nashi fasanta inda yake ɗan zuƙa. Tunda yanzu kamar wannan abun duka an ce an cire shi a ƙarƙashin asusun gwamnati ne. Kun ga Abba Gida Gida zai cire wannan kuɗaɗe a asusun gwamnati da niyyar cewa za a yi kaza, za a yi kaza ne, wanda ba lallai a bayyana wa duniya gaskiya abin da za a yi ba, inda za a zo a damƙa mai su shi kuma je ya washe gare walle. To da haka yaran shi da suke guduwa suke rabuwa da shi su suka san abin da ke faruwa a tsakaninsu na rashin kyautatawa, wanda a social media kai da baka tare da shi, baka ƙarƙashin shi, alaƙan ka da shi bai kai irin nasu ba, ba za ka gane komai ba. Allah ya kyauta. Nan kuma Daily News Hausa sun rawaito cewa Davido wai ya yi sa'a ne don an bani haƙuri, amma da na maka shi a kotu saboda tozarta Nijeriya da ya yi a duniya, cewar mawaƙi Rara. Ɗan renin wayo, munafiki, maƙaryaci. Wannan zancen Rara ya faɗe shi ne a cikin tattaunawar da ya yi da wani shafi mai suna watan DW Hausa. Yana nan ku duba, mun sa muku wannan tattaunawan. Da haka duk mai son ya kalla sai je duba. Zai ga mun sa ma tattaunawan taken Nijar kalli wato jahilcin Rara mawaƙi a martanin shi ga Davido ko dai abin da ya kama da haka. Za ku gani dai hotunan shi da na Davido ɗin da wannan. To a nan za mu tsaya muna muku fatan alkhairi, sai mu haɗu ku a rahoto na gaba insha Allah. Da haka a mana sharing ɗin wannan bidiyo, a mana like a kansa. Duka ra'ayoyinku ku taro su gaba ɗaya ku zo ku jibge mana a nan comment section insha Allahu. Za mu gani kuma za mu karanta idan tambaya ne ko wani abu da ya kamata mu ba ku amsa.